Bismillahirrahmanirrahim. Rigar Saje, babi na 11. Bayan kamar kwana 3 ta gama yanke hukuncin da ya mata. Namba ɗin da Ketu ya bata ita ta kira. Bugu biyu kuwa ya ɗauka. Bayan sun gaisa take faɗa mishi ita ce matar Malik da ya ba wa namba ran nan. Ya ai na ɗau murya, yanda muryarki take da daɗin nan ai ba zai yi wuya mutum ya ɗauka ba. To ya kin yanke hukuncin ko kuma kin fi son ki yi ta zaman ƙunci kamar a jail? Na gama yanke abin da zai fishe ni. Sai dai ni ban san dawan garin ba, kuma ba ni da wasu kuɗi a hannuna da zan ɗan wataya da su. Murmushi ya a ransa ya ce an zo wajen. A fili kuwa sai ya ce haba dai. Kina nufin duk kuɗin da ake ba wa iyalan 'yan ball duk sati ke baya baki naki? Gaskiya Malik bai kyauta ba. Amma ki yi haƙuri zan masa magana. Shi ya sa na ce miki wannan zaman takura kawai kuke yi. Ranta ya ɓaci sosai, har hakan ya so bayyana ta muryarta. Ba sai ka masa magana ba, ƙyale sa zan yi magana zuwa gida za a turo min ko nawa nake buƙata. Da sauri ya dakatar da ita ya ce, ina hakan ba zai yiwu ba. Duk amintar da ke tsakanina da Malik a ce iyalinsa na buƙatar kuɗi sai ta nema a gida? Haba, mutunci ai bai ce haka ba. In dai kuɗi ne zan kawo miki shi da kaina, duk yanda kike buƙata. Godiya ta shiga yi masa ya ce haba babu komai, ai duk yi wa kai ne. Abin da nake so da kai kawai shi ne kar ki faɗa masa idan na baki. Kin san zuciya ba ta da ƙashi. Sai ki ga yana tunanin wani abun kuma ni ba zan so hakan ba. Kar ka damu ba zai sani ba. Kawai dai ni ina son ka taimaka min na zama celebrity. So nake na zama abar kwatance a duk cikin family ɗinmu. Murmushi kawai yake dokawa ya ce, ba ki da matsala gobe za ki gan ni, ko zuwa yamma ne. Da haka suka yi sallama ya kashe wayar. Tsalle ta daka tana ihun murna. Ɗaya daga cikin burikanta yana gab da cika. Wai 'yan maid za su ga tsiya da wasali. Tuni ta fara ƙiyasta yadda za ta ci uban kowa. Cikin abin da bai fi sati 2 ba Sakina ta fara zama irin yadda take so. Kuɗi kuwa ba matsalarta ba ne, don Ketu yana ba ta fiye ma da abin da ta nema. Sannan kuma ya haɗa ta da yaran Turawa marasa kai. Yara ne da babu kwaɓa. Dukkansu ta girme musu domin ba su fi shekara 19 ba, ita kuwa tana da 24. Haɗuwarsu ya kuma sawa idonta ya buɗe sosai. Ranar da suka shirya zuwa wani show da za a yi sun biyo mata ne don duk cikinsu ita ce ba mota a hannunta. Sauran kowa na da ita. To idan suka shirya fita sai su biyo mata. Lokacin Malik na zaune a falon yana waya da coach ɗinsu kan maganar siyansa da ƙungiyar Real Madrid za ta yi. Fitowa ta yi ya kalle ta alama ya mata da ta koma. Amma sai ta tsaya ta ƙi tafiya har ya gama wayarsa. Kallon ta yi daga sama har ƙasa. Wani wando ne da bai ƙarasa idon sawunta ba, sai wata farar riga mai spaghetti hand da ita ma ba ta ƙarasa rufe cibiyarta ba. Sai gashin da aka ƙara mata wanda ya saje da gashinta kamar dama can nata ne. Sosai ƙirarta da take fizgar 'ya'ya maza ta fito sosai. Sai ya girgiza kai kawai ya ɗauke kai sannan ya ce mata, ki koma ki canza wannan shigar, kar ki manta mu yaran musulmai ne ba na kafirai ba. Baki ta taɓe ta yi gaba abinta. Tana mita. Ni na zata ma a kan wani abu mai muhimmanci ka tsaida ni, ashe ma a kan wani shirme ne na daban, sai na dawo. Da kallo ya bi ta don yanzu abin da ta tsira kenan. Kuma babu damar ya mata magana za ta fara masa fitsara, shi kuma abin da ya tsana kenan rashin kunya. Wajen ya ƙayatar da ita fiye da yadda take hasashen ganinsa. Wani ɗan waje ne suka shiga kamar falo haka. A nan ta ga Ketu da sauran abokansu kowa da babe ɗin da ya kama yana matsewa. Da sauri Ketu ya kamo hannunta ya zaunar da ita kusa da shi. Bayan ya sallami yarinyar da ke tare da shi ya ce zai neme ta. Kallon wajen take gabanta na ɗan faɗuwa. Don tun da take tantirancinta ba ta taɓa ganin an yi tarayya a gabanta ba. Amma yanzu kuma mata ne ma suke neman junansu a gabanta. Banda mazan da su ma wasu na aikata irin haka. Da kuma masu tarayya tsakanin mazan da matan. Kai ta kawar don ko kaɗan tsantsanin abin yake ba ta. Wai mace tana shan jikin 'yar uwarta. Kai ina ita kam ba za ta iya wannan ƙazantar ba. Jin ana shafa ta ya sa ta juya ganin Ketu ne sai shinshinar ta yake.
Don ƙanshin nata ya masa. Kafin ta ankare ya kwantar da ita ya bi kai yana aika mata da wasu mahaukatan romance. Da fari ta so turjewa sai daga baya ta ga abin ba na wasa ba ne, sai ta ba da kai. Ba ita ta dawo gida ba sai ɗayan dare, shi ma kuma ba wai don ta ishi Ketu ɗin ba, sai don ya san halin Malik. Idan ya san suna tare tsaf zai iya aika shi lahira. Kuma ba yanda za a yi don yana da ɗaurin ƙugu da manyan ƙasar da ma wasu ƙasashen. Irin wannan rayuwar Sakina ta ɗaukar wa kanta. Tsakaninta da Malik kuwa sai su yi sati ba su haɗu ba. Daman shi ba ya ta tata, ita ce ma wani zubin take ƙoƙarin ta ga ta sanya shi a idonta kafin ta kwanta, ko kuma kafin ta fita. A Dutse kuwa, Mama ta samu Baban Mairoji da maganar zamanta a Met, tunda su ba su nema mata makaranta ta ci gaba ba, ai ba sa hana ta auren wanda take so ba. Da ya duba ya ga maganarta a kan hanya take, da kansa ya taka zuwa Maidugurin ya taho da ita. Duk da rashin mutuncin da Saddiƙu ya so masa kuwa, hakan bai hana ya taho da ita ba. Kwanansu 3 da zuwa Juma'a ta zagayo. Bayan saukowa daga masallaci aka ɗaura aurenta da Malik, wanda babu wanda ya san da hakan sai Malam Sajo da Abba, sai Kawu da ke Kano da Ammi, don ko Mama ba ta sani ba bare ita Maryam Malik ɗin. Babu wanda ya san da batun ɗaurin auren sai yasu-yasu. Malam ya fi kowa farin ciki domin kuwa wannan shi ne kusan burinsa na ƙarshe da yake son cikawa. Haka ma Mama ta yi murna sosai, duk da ita Ahmad ta so wa auren Maryam ɗin. Amma ganin ya samu Kausar kuma yarinya ce wadda take da wadatacciyar tarbiyya, a nan gidan za ta zauna kafin Malik ya zo hutu sai ya tafi da ita. Sosai Mama take mata 'yan ƙananan gyararraki. Duk da zaman da ta yi a Met ya sa koyaushe cikin ƙamshi take. In dai ta zauna a waje ko tana tashi ne ta bar tsarabar ƙamshinta a wajen. Sati ɗaya da ɗaura auren Ammi ta zo ta ɗauke ta. Kwananta 9 ta dawo, amma sai ta wuce can gidan babanta. Matarsa mai mutunci sosai, wayayyiyar mace Anty Lubabatu. Haka ita ma ta yi mata irin gyaran da ta ga za ta iya, sannan ta dawo gida wajen Mama. Da fari ba ta sake wa Kausar ba domin haushinta take ji sosai, amma daga baya da Mama ta zaunar da ita ta mata tuni a kan yanzu ita matar wani ce, babu amfanin tana kishi da wadda ba mijinsu ɗaya ba. Da haka dai ta samu ta sassauto har idan sun haɗu Kausar ɗin tana tsokanar ta da amarya. Tun ba ta sakin jiki sai ga shi ita ce har ɓangarensu take zuwa. A nan ta kuma ƙwarewa a ɓangaren girke-girke. Domin Kausar dai ba dai iya girki ba, ko Mama ta jinjina mata. Sauran sati 3 Malik ya zo gida, don Mama ta haɗa mata kayanta tsaf ta koma Jahun gidan babanta. A can ake son a yi biki sannan a ɗauko ta a kawo nan. Tun da ya sanar da ita za su taho Naija ta fara masa tambotsai tare da taimakon zugar Ketu. Ta sanar da shi babu inda za ta. Bai kula ta ba ya fara shirye-shiryen tahowa, tunda wannan karon ya daɗe bai zo ba. Sauran kwana 10 tahowar tasu. Ranar ba ta fita ba suna zaune shi yana cin pizza ita kuma wani yoghurt ne a hannunta, wanda ya zame mata jiki. Koyaushe ta fi gane ta sha shi domin Ketu ne yake kawo mata shi. Kawai dai ta san tana son shan sa ne. Wayarta da ke gefe ta yi ƙara. Sunan Laura ta gani, sai ta kashe ta sake kiranta don ta san ba wani kuɗin arziki ba ne a wayar ta Laura ɗin. Sai da suka gama tsokanar juna tamkar koyaushe sannan Laura ta ce, "Ke labari da ɗumi-ɗuminsa. Maryam dai an ɗaura mata aure." Cike da son jin gulma ta danna hands-free ta ce, "Ke don Annabi, wa ya jajibar wa kansa kuma?" Ke dai bari kawai Sakina, ai ina faɗa miki zance a cikin zance, wai in ji Magajiya. Wato dai ashe yarinyar nan watsewarsu suke da Yaya Saddiƙu. Sai ran nan kwatsam aka kama su, shi ne fa aka ce ya aure ta. Shi kuma ya ce ba zai ɗaukar wa kansa ragowa ba bayan ya gama saninta a waje. Ƙememe ɗan bawan Allahn nan ya ƙi karɓar auren yarinyar nan. To dai yanzu dai an ɗaura auren amma sun rufe sun ƙi faɗar da wa aka haɗa. Nan da sati 2 za su yi yinin biki su miƙa ta ga wanda suka ba wa. Numfashi Sakina ta sauke tana jin wani sukuni na ratsa ta. Ko banza yanzu ba ta da fargabar kar Malik ya auro ta. Cikin halin ko-in-kula ta ce, can ta matse musu, na san wanda ya kwasa ma maybe irin ta ne ɗan tasha. Can daga su Gada, su ƙarata. Ke yaushe ne naki bikin? Bari kawai ke dai, waccan shegiyar ta ƙanƙane komai. Amma ina nan ina babban shiri a kanta. Wallahi na rasa ma yadda zan yi da ita, ko kaɗan Yaya Ahmad ba ya ta ni sai ita.
Banda ma yanzu cikinta ya kusan shiga watan haihuwa. Mama ta riƙe ta, da fa ita yake tafiya wajen aikinsa, sai ya shafe kwanaki bai zo ba. Ni kam ai ina nan ina kallon abin da ya ishe ni. Tsaki ta yi ta ce, ke ma dai da sa kai a uku. Ga maza nan rututu ki nemi wani mana sai lallai shi. Tsaki Lauren ta ja ta ce, da Allah can ana nuna miki Annabi kina rintsa ido. Wa nake da shi da ya kai shi? Ko ga ƙibar wannan maganar kawai, ya ake ciki ne ban ji kin fara wani motsi na samun ƙaruwa ba? Daga nan suka sauya zuwa wata hirar da ta shafe su. Malik da tun bayan fara wayar tata ya ji komai da kunnensa, ransa ne ya yi masifar ɓaci. Wato ma Maryam ɗin nasa aka aura wa wani. Shi ya sa ake so ya je kenan a yi bikin da shi, tsabar an mai da shi sauna. Tashi ya yi ya koma ɗakinsa yana saƙaƙa wasiƙar jaki. Sosai yake jin ɓacin rai da wani tuƙuƙi yana taso mai. Abin ƙarin takaicin ma ashe ta mai da kanta ballagaza. Wato sheƙe ayarsu suke da wannan ɗan ta'addan. A hakan kuma da ya gama cin moruwar ganga sai ya yada korenta. Zama ya yi a bakin gado yana dafa kansa. Ya gama yankewa ba zai je Naija ɗin ba, tunda sun yi gaban kansu meye nashi na sai ya je ɗin. Daga nan ma zai iya mata addu'a Allah ya ba ta zaman lafiya ita da mijin nata. Zuwan nasa kam ai bai da wani amfani. Tun daga lokacin ya tsiri yin tafiye-tafiye, musamman idan ba su da wasa sai ya ƙaura ya bar garin ko ya bar ƙasar. A haka har ya rage sauran kwana ɗaya tal a fara bikin. Duk da ba wanda ya kuma kiransa daga can, don ko sun kira shi ɗin iyakarsu kawai gaisawa da tambayar halin da suke ciki. Hakan ya kuma tunzura shi, ya kuma sadaukar wa Maryam ta kucce masa har gaban abada. Ranar da za su fara hidimar bikin haka aka yi shi babu wani armashi tunda babu ango, ga ita Mairoji da take fama da zazzaɓi. Washegari suka yi bridal shower. Ran Asabar aka yi yini kamar yadda al'adun Bahaushe ya tanadar. Sai ranar sannan Ahmad ya je can Hwajin ɗin. Shi ya wakilci ango aka yi duk abubuwan da ya dace a yi. Sannan ya ɗauko amarya da 'yan rakiyarta suka juya zuwa Dutse. Ɓangaren Mama aka kai ta, tana zaune tsakiyar su ta Alhaji, ƙawarta, tun suna Rigar Saje, da kuma su Ummi. Sai Fanna ta can Maid. Kuka take ƙasa-ƙasa ba wai kukan da kowacce mace take yi ba idan an kai ta gidan miji ba. A'a, ita nata kukan na baƙin cikin an kawo ta ɗakin miji ne amma ba wanda take so ba. Sai dai an kawo ta ne a matsayin matar ƙanin wanda zuciyarta take so, wanda dole ta kira sa da wan mijinta, kuma yayanta. Da ƙyar aka lallaɓa ta ta yi shiru sannan Mama ta sa ta a gaba har banɗaki ta yi wanka. Duk da har lokacin jikinta da saura, bakin gado ta zaunar da ita bayan ta miƙa mata kofin shayi mai magani. Ta ce maza ta shanye ta samu ta kwanta. To masu saurare.